Hasashen farashin Sidra. Wannan bidiyon, idan kana son jin abin da kunnuwanka suke son ji ne, to ina baka shawara tun anan ma ka tsaya da kallon sa anan. Bugu da ƙari, wanda yake son ya fahimci wannan bidiyon sosai, to dole ne idan kana yin wani abu, ina baka shawara ka ajiye shi ka nutsu, sannan za ka fahimci bidiyon da kyau inda ya dosa. Za mu faɗi hasashen farashin Sidra ta fuskoki ƙwara biyu, don haka kowa yana da zaɓin fuskar da ya so ya zaɓa ta ɓangarensa, sai mutum ya zaɓi wanda hankalinsa ya fi kwanciya a kansa. Da farko, fuska ta farko, za mu fara hasashen farashin Sidra ne nan da shekara 2026, me zai faru, ta amfani da mathematical calculations. Sakamakon idan mun so, za a iya hasasar farashin Sidra ta amfani da bayanai kamar na supply na token din Sidra, total supply, circulating supply, market cap da sauransu. Sai dai kash, duk inda bincikenmu ya kai, waɗannan sahihan bayanan da makamantansu sun gaza samuwa. Sai dai insha Allah ire-iren wasu bayanan idan sun zama available a nan gaba, za mu sake wayoyinsu sannan mu zo da bayani based on that. Na haka muna da wani option ɗaya. Shine za mu yi amfani da formular demand and supply wajen hasasar abin da zai faru da farashin Sidra ɗin zuwa nan da gaba, kamar mu ce nan da shekarar 2026. Shin zai ci gaba da sauka ne farashin nasu ko kuma zai tashi? Wannan kamar yadda ku ne yan uwa suka buƙaci, suka yi mana tambayar akan mu zo musu da wannan batun. Demand and supply formula yana cewa price of a coin is directly proportional to demand and inversely proportional to supply. Ma'ana, farashin kowane coin yana da alaƙa kai tsaye da yadda ake buƙatar sayan shi coin ɗin, wato demand kenan, kuma yana da alaƙa da akasin haka da yadda ake samun adadinsa a kasuwa, shine supply. Wato adadin supply na coin ɗin yana ƙaruwa, wannan sai ya haddasa farashin coin ya sauka. Idan har supply ɗin ya rinjayi demand and vice versa, sai kuma su tasiri wajen juyawa farashin coin ɗin. Ga formula ta supply and demand da za mu yi amfani da ita wajen prediction price na Sidra nan da 2026 based on bayanan data ɗin da muka iya kaiwa gare su. Formula tana cewa price is equal to K as constant kenan times demand over supply. Domin mu sauƙaƙa, bari mu ɗauki K a matsayin price na Sidra a yanzu tun da constant ce, mu ɗauke shi a ₦40. Amma a 'yan kwanakin nan farashin yana ranging ne around ₦50 zuwa ₦40 ɗin. Za mu ɗauka ₦40 ɗin ne a matsayin K ɗinmu. Finally, formula mu za ta dawo P equal to 40 times D over S. Now, idan za mu nemo ko kuma hasasa farashin Sidra, yana da alaƙa ne da sauyawar value na demand da kuma supply, wato D and S. Abin tambaya, tunda mun samo value na K, ta yaya za mu samo value na D da S? Amsa. Bari mu fara bayanan su D da S ɗin, wato demand and supply ɗin, domin a fara fahimtar su tukunna. Demand shine buƙatuwa zuwa ga sayan coin na Sidra, ko kuma abubuwan da suke da ruwa da tsakin haddasa kin sayar da Sidra ɗin ko kuma karanta shigowar Sidra kasuwa, wanda ake kira da deflationary model. Ga misalan deflationary model a tafiyar Sidra. Na farko, nokewa da mutane suke yi na kin sayar da Sidra ɗinsu, wannan deflationary model ne. Na biyu, dakatar da mining Sidra ko kuma halving ko kuma tsaida buɗe sabbin account, shi ma deflationary model ne. Na uku, karantar wanda ba a yi wa KYC ba su ƙara raguwa ko ƙarewar su ma baki ɗaya, domin zai sanya selling pressure ya ƙasa, wannan shi ma deflationary model ne. Sannan abu na huɗu, tsarin burning da Sidra suka ce za su na kamar zakat, shi ma deflationary model ne. Na biyar, wanzuwar wasu catalyst masu ƙarfi wanda za su ingizo buƙatar sayan ko kuma mallakar Sidra. Kamar yau a ce Sidra za su yi listing a kasuwannin CEX, centralized exchange da sauran kuma catalyst da za su iya wakana. Don haka faruwar duka waɗannan za mu iya ɗora su akan ma'auni na demand. Shi kuma supply shine wanzuwar sabbin supply na Sidra ya ƙaru a kasuwa, ko kuma za mu iya kira a black market, ko tunda we are muna dealing da black market ne yanzu, ko kuma abubuwan da za su zama ruwa da tsakin haddasa supply ɗin ya ƙaru, kamar su ne ake kira inflationary model. Kamar za mu ce, na farko, ci gaba da mining da Sidraniyan suke kullum inflationary model ne. Na biyu, sannan verifying da Sidra suke yi wa mutane kullum suna zama verified, shi ma inflationary model ne, domin ana ƙara sanya selling pressure a kasuwar black market. Abu na uku, ci gaba da fitar da Sidra da mutane ke yi suna sayarwa maimakon su holding su ki sayarwa, watakila saboda abin da dalilan da ya sanya suka ki sayarwa din, dalilan ya saraya, suka fito yanzu suna sayarwa, shi ma zai zama inflationary model. Don haka yanzu za mu yi amfani da data ɗin da muka iya collecting nasu a wajen 'yan uwa domin ƙoƙarin nemo value na demand da kuma supply, sai mu sanya su mai substitution a cikin formula namu. Yanzu based on bayanan da muka samu daga wajen 'yan uwa, bari mu amfani da su a matsayin deflationary da kuma inflationary model namu. Finally sai mu fitar da average.
Kamar misali, a nan muna da na farko kiyasin wanda suka zama verified da kuma wanda ba su zama verified ba. Ta bangaren wanda suka aka yi musu KYC, muna da wajen kusan rabin mutane, fin rabi sun zama KYC, mu ɗauka 57%. Su kuma waɗanda ba a yi musu verified ba, mu ɗauke su 43%. To wanda ba a yi verified ba suna ɓangaren inflationary model ne, saboda sanda za su ƙare musu verify din, za su ƙara sanya supply ya shigo kasuwa. Yanayin yadda mutane suke willing fatan sayar da Sidra ɗinsu, ɓangaren masu sayarwa ba su da yawa da in aka kwatanta da wanda suke son sayarwa. Wanda ba sa son sayarwa za mu ɗauke shi 70%, su kuma 30%. Sai kuma adadin mutanen da suke mining Sidra, shi kuma based on percentage ɗin da muka samu yanzu, almost 10% su ne ba sa mining, da haka za mu bar shi a bangaren deflationary model ne. Sannan wanda kuma suke mining wajen 90% za mu sanya a bangaren inflationary model, domin suna haddasa supply na Sidra na ƙara shigowa cikin circulating supply. Sai abu na ƙarshe, yanayin yadda mutane suke willing son sayan Sidra da kuɗinsu, demand ne, wato kishiyar supply. Da haka a based on bayanan muka fitar, bangaren deflationary model muna da 65%, inflationary model kuma duka wannan kwara biyan 17% da kuma 18% duka za su zama a cikin inflationary model ne. In ka haɗe zai baka 35%. Idan za mu fitar da average na demand, za mu ce mu ɗauki value ɗin 57 plus 70 plus 10 plus 65 zai ba mu 202. Therefore, divide by 4 shine zai ba mu 50.5. Average na supply, za mu ce 43 plus 30 plus 90 plus 35 equal to 198. Sai mu ce divide by 4 zai ba mu 49.5. Therefore, demand ɗinmu is 55 50.5, shi kuma supply 49.5. Then bari mu substitution value namu a formula demand and supply. Therefore, ainihin formula namu take cewa P, price kenan na Sidra, is equal to K times D over S, where K ɗinmu ita ce wannan 40 ɗin da muka ɗauka a matsayin farashinmu na Sidra a yanzu. Za mu representing da ita K a matsayin constant kenan. Da in mun yi substitution value ɗin mu duka, za mu ga P, farashi na Sidra a yanzu, based on waɗannan bayanan da muka fitar, is equal to 40 times 50.5 over 49.5 equal to 44, wato farashin Sidra a yanzu naira 44 ne based on bayanan da suke currently. Wannan shine farashin Sidra based on data ɗin da muka fitar a yanzu. Abin tambaya, yaya za mu hasashen farashin da zai zo a nan gaba? Amsa shine ta hanyar hasasar sauyuwar wasu abubuwa ta bangaren demand da kuma supply namu. Yanzu bari mu sake dawowa yanzu a ce, misali, ta bangaren KYC an kammala yi kowa KYC, da haka za mu ga za mu samu 100% ta bangaren deflationary model, shi za mu samu 0% ta bangaren inflationary model. Sannan again, masu sayar da Sidra zai ragu da kaso 10, da haka za mu samu 90%, nan kuma za mu samu 10%. A ce kusan an kammala mining Sidra, da haka shi a nan bangaren za mu samu 100%, nan kuma za a samu 0%. Sannan abu na ƙarshe, masu sayan Sidra ya karu da kaso 90 cikin 100. Da haka bangaren deflationary model za mu samu 90%, shi kuma 10%. Da haka bayan fitar da average din demand da supply zai karu zuwa 95, shi kuma supply zai ragu zuwa 5. Idan muka sanya a formula na supply and demand, ainihin formula ɗinmu kenan K times D over S, sai mu ce P is equal to 40 times 95 over 5. Don haka based on idan da demand ɗin zai karu da wannan adadin har ya kai 95%, shi kuma supply ya dawo 5. A ƙarshe farashin Sidra zai dawo naira 760 kamar yadda muka yi shi mathematically yanzu ya nuna mana. Amma ta bangaren abin da suke tasiri wajen ingiza demand ɗin ya karu. Haka in dai an samu demand ɗin ta bangaren demand ya karu ya ninka shi da su wajen 20, in dai demand ya ninka supply su wajen 20 a matakin da muke yanzu, to farashin Sidra zai iya dawowa 760 a shekarar 2026. Yaushe abin zai faru ba mu sani ba. Yanzu mun fitar da hasashenmu da analysis ɗinmu based on idan demand ɗin ne ya karu. To yanzu mu dawo idan da a ce supply ne zai karu, shi kuma demand zai ragu. Mu ga farashin Sidra me zai faru a kan shi. Bari mu gwada cewar mu ɗauka adadin wanda za a yi wa verified na Sidra zai karu zuwa 80%. Sannan yanzu a ce percentage ɗin wanda za su sayar da Sidra nasu ya karu ya zama kusan 90%. Ya zama da sun zama verified za su sayar da Sidra nasu, ma'ana duk wanda aka yi wa KYC zai sayar da Sidra ɗinsa. Sannan misali a ce adadin masu mining kullum ana yi ba a dakatar ba ko ba a yi halving ba, kuma kusan kullum kaso 90 cikin 100 na Sidraniyan suna yi. Sannan finally mu yi hasashen siyan Sidra ya yi karanci Har kasan masu sayen yayi ƙasa zuwa 10%. To finally, idan muka fitar da average na demand da supply, za mu ga demand ɗinmu za mu samu 80 plus 10 plus 10 plus 10 over 4, za mu samu 28.5. Sannan supply shi kuma zai dawo 20 plus 90 plus 90 plus 90 over 4. Da haka supply zai dawo 72.5. Idan kuka lura, yanzu supply ya ninka demand har sau biyu. To wannan zai haddasa farashin Sidra zai faɗi a lokacin idan abin ya faru kenan. Da haka bar mu sanya su a formula mu gani. P equal to K times D over S. Where sai mu substitution mu ce P equal to 40 times 28.5 over 72.5 equal to 15.6. Wato yanzu based on sauyuwar demand and supply, farashin Sidra zai da naira 15.6. Wannan shine hasashen da zamu iya tabukawa mu zo da shi mathematically, wanda dole kuma a samu guraren da mun yi kurakurai a cikin su. Sannan a ƙarshe, in kun lura, ba mu karkata hasashen mu waje ɗaya ba, ba mu ce wai kai tsaye ga inda farashin zai je ba, a'a, zai je ne based on abubuwan da za su faru a nan gaban. To shine zai haddasa ya tasiri wajen sauyuwar farashin. Yanzu bari mu waiwayo fuska ta biyu na hasashen farashin Sidra da muka ce zami. Shine za mu yi shi based on abin da mutane kowa yake rayawa a zuciyarsa, kyakkyawan fata da suke da shi da kuma yadda zuciyoyinsu suke ba su akan cewa farashin zai kasance a nan gaba. Ga ra'ayin nasu kamar haka. Wani yake cewa, ina ganin nan gaba zai iya yin daraja a lokacin da aka gama amsha na hannun mutanenmu. Saboda wallahi mutanenmu suna siyar da Sidra sosai, kuma dole ne nan gaba idan an samu wani bayani mai ƙarfi zai yi dogon motsi a lokacin da za ana neman sa a hannunmu ana rasawa. Sannan kuma duk lokacin da ya kusa shiga kasuwa, nan ma zai yi daraja sosai, dan zai iya kai har ₦1,000, saboda 'yan bumburutu za su fito su yi ca suna neman sa kamar yadda aka yi akan Pi Network. Don haka wallahi mu yi ƙoƙari, ko da za mu siyarwa, ko da za mu siyar da namu, to mu tsira da wani a wallet namu, ko da kwara 500 ne. Wannan shine ra'ayin wannan. Sai wannan yake cewa, ni a gani na Sidra zai kai har darajar Ethereum, amma nan gaba da izinin Allah. Ya yi addu'a. Sai ra'ayin wani yake cewa dalili na shine, maybe ya zaɓi wani farashi na, sannan ya ce dalilinsa shine yawanci mining da muke yi ba wanda ya tafi fitowa da darajar ₦5,000, sai ƙasa da haka. Shi yasa nake ganin ba zai wuce 450 ba, a hasashensa kenan. Wani kuma yake cewa, gaskiya ne a gani na Sidra zai iya kaiwa ₦500, 1,000 dab da za a shiga kasuwa, amma in aka shiga kasuwa Allahu a'lam. Sannan sai ga wani ra'ayin sai ke cewa, ni dai bana ganin zai haura 500 zuwa 2,000 saboda yadda farashin Pi ya kasance. Ga ra'ayin wani ya ce, shi Sidra shine coins na farko a yankin Laraba wanda yake sananne kuma a tsarin mining, kuma circulating supply din shi bai da yawa. Aljufair mutum ne mai daraja a Qatar da yankin Laraba gaba ɗaya fiye da yadda Dr. Nicholas yake a yankin Turai. Aljufairi ƙwararre ne a ɓangaren kuɗi, kuma shi kan shi hamshakin attajiri ne, domin ana kyautata zaton shine mutum na uku a kuɗi a duka faɗin ƙasar Qatar. Da haka insha Allah Sidra zai ba da mamaki na fitar hankali. Wannan ra'ayinsa kenan. Sai wani ya ce yawansu a hannun mutane. Iya ra'ayinsa da ya fitar kenan. Sai na gaba ya ce Sidra zai kai 5,000 har fiye da haka insha Allah. Dalili shine Sidra yana gasa da Pi, kuma ko ta ina Sidra ya fi Pi ecosystem na Pi. Bai yi wani magance wata matsala ta a zo a gani ba, bai da wani use cases, amma Sidra ya zo da tsarin decentralized system. Sannan tun yanzu an gina wasu token a ƙarƙashinsa, amma Pi bai da wannan. Sannan yana so ya zo a stable coin wanda ba a so farashin sai dinga sauka. Wannan ra'ayinsa kenan. Sai wannan ya ce gaskiya zai kai 5,000 saboda yana da alaka da masu kuɗin duniya, wato Larabawa. Kowa bai tsoron ra'ayinsa yake faɗa. Sai kuma wani ya ce GCB price nasa ma yake tunanin zai kai GCB price na dala 525, bai faɗi dalili ba. Wannan ya faɗi ra'ayinsa cewa ni a gani na, in dai ana ci gaba da verifying ɗin mutane kuma suna ci gaba da sayarwa babu gaggautawa, kuma ba a yi maganar shigarsa kasuwa ba, to tabbas zai iya koma ₦10 a shekarar 2026. Yanzu fa wannan sai a ji haushinsa ko? Saboda akwai wani abu da yake cikin wani psychology na mutane na wani bias ne na zuciya, wanda idan har kana kan wata alƙibla ko kana kan wani abu, to duk wanda zai kushe abin ko zai faɗi gaskiya ko kuma zai faɗi akasin abin da kake, to sai ka ji kai ba za ka iya karɓar wannan gaskiya ba ko da ita ce gaskiyar. Waɗannan su ne ra'ayoyin dalilan Sidranians na kaiwa wani farashi na Sidra a shekarar 2026. Haka jimlatan kuma su ne suka fi rinjaye wajen zaɓar cewa Sidra zai kai 5,000, ma'ana farashinsa zai tashi zuwa 5,000 nan da shekarar 2026, based on poll ɗin da muka sanya, tunda an samu wajen kaso 50% wanda suka yi voting sun fi tafiya akan wannan. Kun ga kenan wannan based on emotion kenan. Based on emotion ɗin mutane ya sanya suke tunanin farashi zai kai kaza. Shi kuma emotion, it doesn't matter. A farko, in ba manta ba, mun ji ta inda mathematically ya nuna mana Sidra ka iya kaiwa har ƙasa da ₦10 a 2026 ɗin, based on alƙalman lissafi da aka yi amfani da su. To yanzu dai muna da mafuskanta guda biyu, don haka zaɓi na bar shi a hannunku. Shin yiwuwar farashin Sidra zai kai yadda ake zato based on emotion ɗin mutane? Based on fata da san abin da ya ɗarsu a ran mutane a zuciyarsu? Ko kuwa zai yi biyayya ne ga formula na supply and demand, ko kuma wani abu na daban? Muna jiran jin ra'ayoyinku a comment section na wannan bidiyo domin a tattauna muhawara. Yau ga wata tsaraba a ƙarshen bidiyon nan. Wanda yake son kallon bidiyon da muka yi makamancin waɗannan lissafin mathematically, to ku taɓa bidiyon da ke end screen, wannan bidiyon da yake ƙoƙarin ƙarewa. Muna kuwa fatan alkhairi, sai an jima.